حينما حل الربيع وابتدى جو بديع، حينما حل الربيع وابتدى جو بديع، كان رسام صغير في البساتين يسير والهنا يسري بقلبي.
Cutar shan inna ɗaya ce daga cikin cutukan da har ya zuwa wannan lokaci ba a sami nasarar kawar da ita ba kwata-kwata a yankin arewacin Najeriya. Hakan kuwa wani abu ne da ya daɗe yana ɗaurewa masana harkokin kiwon lafiya kai dangane da kasancewar cutar cikin al'ummar da ke da kaso mafi tsoka a yawan jama'a a wannan ƙasa ta Najeriya.
Wannan al'amari na ƙoƙarin kawar da ciwon shan inna ya faro tun shekara 1988. A wannan lokaci hukumar lafiya ta duniya, World Health Assembly, aka tabbatar cewa wannan ciwo ya zama annoba, domin ƙasashe 165 a wannan lokaci suke fama da cutar polio a matsayin annoba. To tun a lokacin ake ƙoƙarin ganin cewa an kawar da wannan ciwo bisa ga wa'adi da aka tsammani na farko cewa zuwa shekara ta 2000. To cikin ikon Allah ba kai ga nasarar samun kawar da wannan cuta a wannan lokaci da aka yi tunanin za a kai ga kawarwa ba. To amma akwai nasara mai dama da aka masu dama da aka cimma, wadda ƙasashen duniya cikin 166, wadda a lokacin ana samun kusan yara aƙalla 1000 suna kamuwa da wannan cuta a kowace rana a wannan lokaci. To ya kai ga yanzu ƙasashen sun dawo guda uku kacal. Amma a wannan guda ukun, abin takaici shine Najeriya ita ce take kan gaba a cikin wannan guda uku.
Bayan daɗewa da aka yi ana wayar da kan jama'a kan muhimmancin ba da 'ya'yansu don karɓar allurar rigakafin wannan cuta, har zancen da ake yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da wanzuwar wannan cuta a arewacin Najeriya.
A yau da za ka raba al'ummar Najeriya kashi biyu, ka ce musulmi da wanda ba musulmi ba, ko kuma ɗan arewa da ɗan kudu, ko a cikin arewar ka je garuruwan da ake da musulmai da kiristoci da maguzawa da dukkan addinai, ka ware musulmi a gefe ɗaya da wanda ba musulmi ba, zan yi tambayoyi guda bakwai. A ina ne aka fi samun kuturu? Ba don a ba mu ansa ba. A cikin wace al'umma ne ake da kuturu da yawa? A wace al'umma ce ake da makaho da yawa? A wace al'umma ne ake da gurgu da yawa? A wace al'umma ne ake da bebe da yawa? A wace al'umma ake da kurma da yawa? Tambaya biyar. Sannan a ina ne mata suka fi mutuwa lokacin haihuwa? Tambaya ta shida ko ta bakwai, ina ne yara ƙanana suka fi mutuwa?
Kan haka ya sa manyan malaman addinin Musulunci daga yankin arewacin Najeriya suka haɗa kai don tattaunawa kan batutuwan da suka shafi wannan cuta ta shan inna, musamman a yankin arewacin ƙasar.
Na shiga bincike sai da na tara cututtuka da rashin lafiya da yanayin zamantakewar al'umma wajen kashi 50. A bayanan da na gani, a wajen guda 20 da wani abu, Najeriya ce ta ɗaya a duniya wajen muni. Kuma Najeriyar ba wai ta zama muni, ta yi muni ba ne a dalilin Najeriya gaba ɗaya. Alƙalman lissafi na arewa su suke ɓata na kudu, sai a komo tsakiya, sai ka ga cewa Najeriya ta yi na ƙarshe. Idan da za a ware al'ummar arewa gaba ɗaya, a ce da arewa da ragowar duniya, babu wani bagire a duniyar nan ta Allah. Jama'a, ina nanata wannan bayani. Babu wani bagire wuri a duniyar nan ta Allah inda aka samu dandazo na ɗan adam wanda yake cunkushe da rashin lafiya da rashin ci gaba irin ƙasar Hausa. Idan da za a ware mu kaɗai a ce North and South Nigeria, to Nigeria ta fi Niger, Arewa ta fi Niger muni, ta fi Kamaru muni, ta fi Somalia muni, ta fi Afghanistan muni.
Mu ne na ƙarshe a duniya wajen ci gaban al'umma.
Taron ya yi armashi ƙwarai domin ya haɗa kan ƙwararru masana harkokin kiwon lafiya da likitoci gami da masana halayyar zamantakewar rayuwar jama'a, duk bisa burin gano bakin zaren warware wannan matsala da ke ciwa musulman Najeriya tuwo a ƙwarya.
Ita wannan poliyon, ala ayyi halin ana son ta bar duniya kwata-kwata a cikin nan da shekara 3, a 2018 ko? To a cikin 2018 ɗin nan ba shi ne iya ƙarshen limitation na tabar duniya ba, so ake kamar daga nan 2014-15 ya zama da cewar babu ita, sannan a ringa monitoring ɗinta a ji a ina za a samu ɓullata. To wace hanya ce za a ba isar da wannan saƙon, a kawar da jahilcin da yake cikin zukatan mutane, a kawar da tunanin mutane da aka ɗora su akai a baya wanda ba a bisa ƙa'ida yake ba, ba a bisa doron kitabu da sunna ba.
Zancen polio ba akan mata iyaye da maza iyaye tsaya ba, wallahi ya tafi har ga samari. Kuma abin da ya tafi ga samari a bauɗaɗɗen tunani, to gaskiya babban haɗari ne a gare mu. Domin ni ina koyar da special education ne, to duk lokacin da na zo na zance routine immunization, to sai na tsaya na ɓata lokaci da ɗalibai. Don wa'yansu ma har sukan ce min wai idan ban yi hankali ba za a zo a kawo min hari. Fiye da shekara 5, kuma ni na san muna aikin polio fiye da shekara 10. Akwai inda muka je ma a jefe mu, a dake mu, a kore mu, a shiga rediyo a yi mana duk abubuwa da yawa. Amma alhamdulillah yanzu duk an kawo. Saboda haka ina jin action plan ɗin da za mu yi yana da kyau mu yi targeting samari, domin idan aka yi targeting ɗinsu za a iya wayar musu da kai akan zancen polio. Kuma
Abinda zan ƙara a nan shine sai mu ɗauki dauriya da sadaukar da kai da haƙuri, domin mu fahimci cewa akwai bambanci tsakanin wanda ya sani, wato ma'ana wanda yake yana gani, da wanda bai sani ba, wanda ke shi makaho ne. Akwai buƙatar sadaukar da kai ainihin gaske domin fahimtar da wanda bai fahimta ba.
الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك.
To amma abin da ya bayyana a fili wurin wannan taro shine su kansu malaman sun yarda da cewar yankin arewacin Najeriya ke da babbar matsala a ƙoƙarin da ake na kawar da wannan cuta kwata-kwata.
Muna da matsala. Sannan har yau wani zai tashi ya rinka firgita al'ummarmu. Sau da yawa wannan abu yana mun ciwo. Sannan suna ganin kai da kake faɗa kai ne baka da tsoron Allah. Kana ganin za a haɗa baki da kai a cuci al'umma. Na je na yi bayani kwanan na wani wuri, wani tashi sai da ya kai ƙarfe 3n dare yana tura min text ya kai guda shida. Dr. Gwarzo, ka ji tsoron Allah. An haɗa baki da ku ana cutar al'ummar musulmi. Na aika masa na ce da shi gashi gashi neman bayani, ya sake aikowa. Sai da muka kai ƙarfe 2 na yamma last text yake cewa ka sani ni ba makiyinka ba ne, masoyinka ne, amma ina jin tausayinka a lahira. Duk unguwar da ta haɗa abubuwa uku sai ka gamu da polio, kuma sai ka gamu da abokan tafiyarta: kwalara, amai da gudawa, zazzaɓin cizon sauro da typhoid. Saboda me? Suna da nasaba da kwatami da bola da rashin ruwan isasshe.
الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه.
Baya ga wannan, alaƙanta wannan rigakafin cutar shan inna da rawar da wasu malaman addinin Musulunci ke takawa don kawar da cutar, za a fuskanci akwai barazana.
Daga cikinmu akwai waɗanda suka ɗauki wannan abin tamkar ibada, suna ganin sa gudunmawa ne ga addini a tashi a hana mutane abin nan.
Akwai garin da na je, malami ne ya tashi tsaye yana hana mutane allurar rigakafi. A unguwarsu kaɗai, tsakanin unguwanni biyu zuwa uku da suke kewayensa, da muka shiga sai da muka ƙirga yara guragu 23, sai da na yi documentary a kansu. Yara 23, kuma ba a bisa ilimi ba, ya tashi yana bayani.
Wannan dai har ila yau shi ya ta'azzara matsalar, abin da ya ƙara jefa yankin arewar cikin tsaka mai wuya.
A arewacin Najeriya yawanci a wajen mu musulmi mu ne matsalolin suke da yawa, kamar yadda likitoci suka faɗa. In ka ga guragu, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne. In ka ga makafi, kutare, duka yawanci abin haka ne. Kuma Ubangiji Ta'ala bai ɗora mana wannan da ƙarfin tsiya ba. Saboda haka mu haɗa kai wajen sama wa kanmu lafiya, mu ci gaba kuma da roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
To amma fa masu azancin magana suka ce idan ɓera da sata, to daddawa ma da wari. Domin akwai wasu matsalolin da ke da nasaba da haɓakar ƙauracewa wannan cuta a arewacin Najeriya. Kamar yadda wasu ke ganin rashin shugabanci nagari a matsayin ummul uba'isin.
Yana daga ciki rashin adalcin shugabanni. Akwai abubuwa da yawa, domin an faɗa a nan wurin cewa misali ruwan sha, kwata, meye da sauransu, abubuwan da ke haifarwa. Inda shugabanni suna tashi da aikin su, kila da ba a sami ma wannan matsalar da har zai kai a ƙarshe. To wanda dai sai mu ba da mu, kowa a nan shugaba ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Sannan akwai rashin ƙwarewar su kansu masu gabatar da aikin polion.
A gaskiyar zance, abin takaici shine kullum aka yi maganar polio, ni nakan ga hatta waɗanda ake so su ɗora mutane akan lamarin polio ba su da wayewa da yawa akan lamarin, wanda yana da kyau mu karan kanmu mu ɗaura iliminmu akan abin da shafi wannan gaba, tunda matsala ce wanda ta zama mana ruwan dare a Najeriya. Akalla mu san hukuncin Allah meye ne ake cewa akan mu.
Rashin sa hannun gwamnati kan malaman da ke hana ruwa gudu a ɓangaren sha'anin gudanar da gangamin kawar da cutar.
Saboda haka wanne ne zai kasance wannan ƙungiya a kasance an kira gwamnati ta shirya wani ɓangare, ministry ya zama wannan shine ministry ɗin religious abin nan, wanda su ba za su yi nasara ba a duk abin da za su yi, sai sun ɗauko malaman da suka san Ƙur'ani suke gaya mutane cewa ga hanya, sannan za a iya bi. In ba haka ba za a sake komawa baya ne. So there is need a ce an establish ɗin wani commission na wanda yake yana tare da religious
Idan har iyayen ƙasa za su tashi tsaye wajen kira don samun rigakafin wannan cuta.
Cewa wannan aiki muna yin sa tsakaninmu da Allah. Ga ni yau ga wannan sako da mai martaba Sarkin Bauchi ya bani wanda zan isar da al'umma yanzu. Mun nuna wa duniya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba. ‘Ya'yanmu na cikinmu muna musu wannan rigakafi. Dukkan wayanda suke kusa da mu muna tabbatar da cewa su nuna a duniya kowa ya gani cewa suna yi, saboda kar ma a ɗauka ko muna wani abu ne na daban. Wannan al'amari dukkan abin da mutum yake so yake da tababa a kai, mun ce ga likitoci a tambaye su, su ne masana a wannan harka. Za ka ji bayani. Ana yi bayanai a gidan rediyo da talabijin da VOA da BBC, duka ana yi. Al'ummarmu suna ji kullum. Menene dalilin da ya sa har yanzu mutane ke mana ja a cikin wannan yara na ƙasa suke? Hanyar kuma da ake kauda cutar nan kawai shine rigakafi. Rigakafin nan ba yanzu aka soma shi ba, akan cututtuka da dama ana rigakafi. Agana an kauda shi ta hanyar rigakafi, da cututtuka da dama da ake musu rigakafi.
Sannan malaman addinin Musulunci za su lura da sahihancin wannan rigakafi bisa tunanin ƙwararrun kiwon lafiya.
Mutane su fahimci cewa akwai wannan cuta da gaske, sannan kuma akwai hanyar shawo kanta ta hanyar maganin rigakafi. To cikin matsalolin da ake samu ko ta hanyar da aka bi aka cuci al'umma shine ta hanyar addini. Wato ta hanyar da aka hau aka yi ɓarna, ta wannan hanyar za a sake bi a sauko daga wannan ɓarna, shine ta hanyar addinin Musulunci. Kamar yadda ake faɗa cewa a duniyan nan wayansu ƙasashe ne kaɗan suke da wannan matsala. Ƙasanmu Arewacin Najeriya da kuma mutanen Pashtun, wato Afghanistan da Pakistan, su ma ƙabila ce Pashtun. Abinda kuma wayannan ƙabilun biyu suke da shi shine suna da riƙo da al'ada ba da addini da ilimi ba. Dole in muna so mu yi maganin wannan matsala, sai mun yi ƙoƙarin bi ta al'adance yadda za a wato maganin wannan matsala. Shi cuta ko warkar da cuta a tadawi iri biyu ne. Akwai wanda yake magani ne an tsara shi akan yadda Allah ya halicci ɗan adam, wanda ake kira ala qanun tabi'i, wato shine akan physiological aspect na mutum. Akwai kuma nau'i wanda yake dan hanyar tabarruki ne da kuma abin da mutum ya kulla na imani, shi ma hanyar magani ne, ana kiran shi psychotherapeutic. To shi ilimin da yake an ɗora shi kan yadda Allah halitta ɗan adam. Ga babban malamin musulmai Ibn Khaldun me yake cewa? Fa innahu sallallahu alaihi wasallam innama bu'itha liyu'allimana ash-shara'i. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne manzo dan ya koya muna shari'ar addinin musulunci, walam yub'ath li ta'rif at-tibbi. Allah bai aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan ya zo ya koya muna yanda magani yake, wala ghairihi min al-adiyat, da sauran abubuwa wanda ba tibb ba. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba an aiko shi duniya ya koya muna magunguna ba ne. Da haka ne ko wannan Ibn Khaldun yake faɗa shekara wajen kusan 600 da suka wuce. Da haka ne ko inda annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ya koya muna magunguna da cututtuka, da sai ka ce to ai mu yanzu abin da ke addaban mu malaria, typhoid da mai kuma wani ciwo, cholera. To ya ina annabin da aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ina yake bai muna bayanin maganan cholera ba, bai muna bayanin maganan malaria ba? Wannan ba na ƙasa manzilan annabi ba ne? Tun daga shi abin da ke damun mutane annabi ya zo kuma bai bayyana ba. Wato dan ba mu fahimci cewa annabci ya zo ne don ya bayyana shari'a kawai ba ne, sai muka ɗauka a ya zo ne ya bayyana komai. A'a, shi yake cewa fala yanbaghi an yuhmala shay'un min alladhi waqa'a min at-tibb alladhi waqa'a fi ahadith as-sahiha al-manqula ala annahu mashru'. Saboda haka ko musulmi kada ku ɗauka cewa in an rawaito wani abu hadisi ingantacce na maganan cuta da rashin lafiya, kada ku ɗauka wai abubuwa ne na shari'a. A'a, al'amari ne na duniya. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi irin yadda suka fahimci cututtuka, irin yadda suka fahimci magunguna shine ake ruwaitowa na wannan zamanin, amma ba a hana mutane su ci gaba da bincike ba. Wato ba abu ne wani shari'a ba. Falaisa hunaka ma yadullu alaihi, babu wani dalili da ya nuna cewa wayannan abubuwan da aka ruwaito akan wato na shari'a ne, wato suna iya canji. To kun ga da yawa za ka samu malamai da yawa ba su taɓa sanin haka ba. So ya ɗauka kenan shi cuta, sanin cuta da sanin magani sai ya karanta ta a Bukhari da Muslim. Saboda ka in ba ganta a Bukhari ba ko a Kur'ani ko a Muslim, shi wannan duk shirme ne, maganar Yahudawa ce. Domin ya ɗora wa addinin musulunci abin da shi kanshi addini bai yi ikirarin shi ba.
To kenan muna da damar fahimtar ingancin wannan rigakafi, kuma dama ce da muke da ita ta samar wa yaranmu makoma ta gari. La'akari da irin wannan gangami da akan yi don fatattakar wannan cuta musamman a arewacin Najeriya, da kuma irin yadda za mu kwatanta ƙasarmu da sauran ƙasashen duniya da suka samu nasarar kawar da wannan cuta baki ɗaya. Kenan za mu yarda akwai babban aiki a gabanmu, musamman mazauna yankin arewacin Najeriya.
فوقه تلهو الطيور، تحته نهر كبير، تحته نهر كبير.
All across ocean and